Ya zauna a gidan kamar ga manzon Allah ga sahabban. Imam Hassan ya ce muna jin wannan sauti yana atamshi amma ya yi fa'alu. Ya ce fa wadda'atuhu la astati awda'ahu jar minni wal fu'adu mujarrab wa inna alladhi radda al-kalima li ummi sayarji'u lil Ibrahim lil munhamin nafu afrahu. Ya ce Allah da ya mai da kalimullahi zuwa mahaifiyarsa, ni ma zai dawo da ni wurin manzon Allah. To fa haka ake. Yace shehu sai da ya zama kaman ba mutum wurin kawai gaba ɗaya, saboda wani abu ne a nuna maka minka ilaika, duk wani abu ne a asma'un ala musamman ya ce. Karken magana, shehu ya zo ya ƙara rayuwar shi cikin Allah da tafiyarwa cikin Allah, kamar yadda da muka dawo alautu bihara zahirati wa innani alautu qura wa dabar ajibala ɗinta duka da aka tafi. Wai abin da zai baka mamaki, shehu ne bai da lafiya, kuma tafiyar da za a yi tafiya ne na ajali, za a yi intikali. Ka san su lillahi, ban so in cika shiga don kar in shiga wurin da bai dace ba. Su lillahi suna wani abu ne, intikalun wartihalun wartikalun intihalun irtikalun, haka suke. Da ka an tashi daga nan Kaula za a yi intikali zuwa barzai a'la. Mara lafiya ne aka ɗauke shi a kai shi Ingila. Lokacin kuma a can Ingila akwai wasu likitoci guda takwas, su ne masu duba Maulana Shehul Islam wasu Sa'adatul Anam. Akwai shugaban su wanda ake ce mai Dr. Arwai. Shi ya zo, akwai allura da suke yi na awa 8 ko 7, in aka maka sai kayi wannan auyin kafin kamar wani. An ba shehu aikin ido da wannan da aka yi, an bar shehu a kan sai ya yi baccin wannan awoyi kafin ya tashi. Bayan awa 2 Dr. Arwai zai wuce ɗakin shehu, sai ya ji ana karatun Ƙur'ani. Hankalin shi ya tashi, yana ganin aiki fa ya lalace. Sai kira Imam Hassan, tun da shi ne yana jin Turanci, yana jin Faransanci. Sai ce aiki ya lalace, wa ya kunna mashi Ƙur'ani a ɗaki? Sai ce zo mu je. Da ya ga hankalin shi ya tashi, suna zuwa sai suka samu Shehul Islam Sa'adatul Anam. Sai aka samu rijalul gaibi suna ta munajati kawai da Allah. Ya aka yi, ya za a yi? Da shehu ya ga hankali da taro ya tashi, sai ya ce kullahu annani muz an balagtu 20 sana, ko muz an balagtu ya biya wajadtu 24 sa'atan la yakfini min ibadatillah. Ka gaya mashi ni Ibrahim tun bayan da na balaga na ga awa 20, amma na tabbatar ma kaina a rana zan yi baccin awa 2, baccin da kuka sa na kuma tashi. Wannan likitocin guda takwas sai da suka musulunta. Wannan ba zai baka mamaki ba? Rijalul gaibi barhamu. Mara lafiya ne kuma za a yi intikali ne, amma ashe mara lafiya ne ya tafi, a zahiri zai zai warkar da masu cutar hakika. Shi cutar shi hissan ne, amma wannan masu cuta ma'ana sai ya je ya warkar da su. Sai gashi sun karɓi kalmar shahada la ila. Wannan abun kawai. A ƙarshe sai aka yi wani abu. Lokacin sallah ya sai ya ce a kawo masa ruwa, zai yi alula yin sallah. Imam Hassan Cisse ce akar makalla, Allah bai daura maka wannan ba, la yukallifu Allah nafsan illa wusa, ba ka da lafiya. Ce Hassan, za ka yi mini shaida a wurin Allah ka ce Ibrahim ya bar sallah na rana ɗaya? Wai yana wannan ciwon na ajali, sai ya ja masa abin da duk malaman mazhaba huɗu sun haɗa a kansa. Sai ya ce zo Hassan ka ji, man lam yajid ma'an wala mutayammima fa arba'ati aqwalihi kina masaba yusalli wa yaqdi aksa ma qala Malik wa ashhabu salla wal qada wa asbab wa ashhabu salla wal qada li ashhaba. Imam Malik ya ce wanda bai samu ruwa ba, bai samu kusa ƙasar taimama ba, ina hakan zai faru? A daji kura ko zaki ya tare ka kawo kan bishiya. Imam Malik kaga ba ƙasa ba ruwa. Imam Malik ya ce a yi sallah ɗayan halaye, ya biya daga baya. Ɗayan malami ya ce a yi sallah ba biya. Ɗayan ya ce sai ya samu ɗaya dai, ko ruwa ko ƙasa. To duk da in ba rikicin malaman fiqhu ba, kila ma ya fi tsari da kashi a wando saboda tsoro.